Barkanka da zuwa tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun ɗora. A ranar 18 ga watan Janairu ne al'ummar Najeriya ke gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohi 28 da kuma na 'yan majalisun dokoki. Kano ce ta biyu a yawan masu rajistar zaɓe a Najeriya. Alƙaluman hukumar zaɓe na ƙasa sun nuna jihar tana masu rajistar zaɓe miliyan 5,886,000. Kowa dai ya riga da ya san jihar Kano ta yi ƙaurin suna wajen tara al'umma masu gudanar da sana'o'i da kasuwanci. Duk da dai haka, jihar ta yi ƙaurin suna ne wajen zaɓe, yayin da mutane suke ganin in dai ka kawo jihar Kano kamar ka kawo Najeriya ne. To masu sauraro, ku ci gaba da karkaɗe kunnuwanku domin kawo muku sakamakon zaɓen da ake gudanarwa a jihar Kano. Kar ku manta dai masu sauraro, kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun rahotanni da zarar mun samu. A yau ne Asabar ake gudanar da zaɓe a jihar Kano. Ana gudanar da zaɓe yana tafiya daidai da daidai, sai dai kash, an samu wata matsala yayin da aka bindige wani bawan Allah wajen ya je wajen ɗaukar akwati, yayin da ma'aikata suka yi arangama da shi suka harbe shi, duk da umarnin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar yadda cewa duk wanda ya ɗauki akwati a harbe shi. Matsatsalu irin waɗannan suna ƙara afkowa yayin da waɗansu 'yan ta'adda a Kano Municipal da ake zargi an turo su domin su faffashe akwati sun yi nasarar faffashe akwati, yayin da 'yan sanda suka yi nasarar kame waɗannan matasa. Ɗazu ne mai girma Muhammadu Buhari ya fito ya ƙara jaddada wa 'yan Najeriya cewa su fito su zaɓi cancanta ba wai aƙida ba. Biyo bayan wannan bayani na Muhammadu Buhari ya tunzura waɗansu 'yan Najeriya yayin da suke gani Muhammadu Buhari bai dace ya faɗi wannan kalma ba, duk da cewa shi dai.